Al'amarin Maryam kashi na 33. A haka suka fita suka bar mazajensu a gida, sauƙinta ma a mota za su je. To alhamdulillah, a kashi na 32 inda muka kwana kenan. Halin yanzu cikin labarin rayuwar Maryam kashi na 33 za mu ci gaba da labari. Gurin salon ɗin kamar wata fadar gwamnati saboda haɗuwa, ta dinga kallon wurin ɗin. Wato mu dai ta ko ina an mana fintinkau, aka dinga nan nan da su, ana kawo musu lemu da snack, aka ba su littafin da ke kunshe da kalolin girke kai kalolin gyaran gashin da za a musu. Zara ta karɓa ta zaɓa musu. Matar Baturiya ce, ta kwance wa Mimi kanta tana taɓa gashin kanta, suna ta magana da Zara, wacce Mimi dai bata san me suke cewa ba. Aka fara yi musu gyaran gashi, suna da abubuwan aiki, suna aiki cikin ƙwarewa da sauri da kuma taimakon injinan da ke jibge a gurin ɗin na gyaran gashi. Saka an saka wannan safa, cire wancan, cikin mintuna kaɗan, awa ɗaya sai gashi an gama musu komai. Dan ma gashin Mimi na da yawa ne, shine ya ɗan ci musu lokaci. Aka fara wanke musu ƙafa, kana gefe guda wata tana yi musu gyara da kuma yanke farce da sauransu. Kafin 12 rana ta yi sai ga Mimi ta fito fes-fes da ita, ta dawo sabuwar halitta. Fatar ta ta yi fes-fes, fuskan nan an cire mata duk wani abin da ke kai da kuma gashin da yake wurin ɗin, an mata gyaran gira. Kanta kuwa sai ka ce babu gashi, haka ya koma ya yi lamɓau da shi ya kwanta, abin dai ba a cewa komai. Fuskanta ta yi fes-fes, duk an cire gashin da yake fuskanta, an gyara mata gira. Kanta kuwa sai ka ce babu gashi sakamakon gyaran da ya sha. Haka zalika an yi mata komai. Kafarta da hannayenta sun yi kalkal, su ma ta bayar da zobunanta na kafa da na hannu, an cire wanda za a yi wankin kafa an ajiye. Yaran gurin suka dinga yaba kyanta da ita kanta da gashin da yake kanta. A ranta Allah Allah take su koma gida ya Bature ya ga kyan da ta yi. Zara ta ja hannunta suka shige cikin gari gurin boutique inda ake sai da kaya. Ga mamakinta kuwa, ko kuma in ce exclusive boutique, kaya ne na gani na faɗa masu tsada, amma yawancinsu babu kaya na mutunci a gurin ɗin. A ranta tana mamaki, lallai kam dai sun iya neman kuɗi. Zara za ta mata alama da ta ɗauki kaya za su canza. Nan ta dinga dubawa, ta rasa ma me za ta ɗauka, domin duk za ta iya kiransu da tsinannu. Da ƙyar ta samo wata rigar ta gown kalan ja, daga sama ta matse ta, daga ƙasa kuma ƙasan ƙirjinta a sake yake da faɗi. Yadin rigan ɗin mai laushi ne, irin wanda idan aka saka yake bin jiki ya kwanta. Rigar ma iyakacinsa rabinta damtsinta ne hannun rigan ɗin. Rigar ta sauko mata har zuwa ƙasa, shi ya sa ma ta ɗauka. Sai da suka gwada aka tabbatar musu da komai yayi, kana suka biya kuɗi suka shiga wani wuri na daban, alamar dai wanka za su yi. Tufa, ku ji wata tsiya fa, wanka a kasuwa. Komai sabo aka ba su, kowace ta shige toilet suka yi wanka, suka fito sanye da rigunan wanka, sun ɗan yi shafe-shafe. Mimi kuwa ganin lokacin sallah yayi ne ta ɗauko after dress a wurin nan. Ta tambayi Zara gabas, ta nuna mata ce sallah. Ita ma Zara ta shirya ta yi sallanta. Suka shirya kowace, aka gama musu gyaran su, aka yi musu light makeup, sannan suka gyara ma Mimi kanta, aka yi mata wani irin fakin ɗin shi a gefe guda, haɗi da nannaɗe mata gashin da jan ribon kalar rigar ɗin. Sannan aka kawo wata 'yar hula wacce take da zare ja aka yi saƙanta aka saka mata. Masha Allah, masha Allah. Zara kuwa yar ficikar gown ta saka abinta, wadda cibiyanta ma bata gama rufewa ba, a waje take, kanta babu ɗan kwali. Suna zuwa gida suka tarar da su Bature a zaune a falo, suna su ma sun shirya suna ta kallo. Hayat ya tashi ya rungume matarsa yana sumbatar ta tare da cewa ta yi kyau. Bature ko ya kura wa Mimi ido yana ganin tahowanta a hankali, ita kuma ta ƙara ƙawata kwalliyarta da yi masa murmushi. Ya waiga yana tambayar Zara da cewa, "Zara, kina nufin wannan sarauniyar da take tsaye Mimi na ce a gabana?" Gaba ɗaya suka masa dariya. Mimi ta ƙariso ta rungume shi, ya sa hannu ya ɗaga ta baki ɗaya ya nufi bedroom da ita, bai dire ta ko ina ba sai kan gadonsu. Ya ci gaba da kallonta, nan fa gabanta ya fara faɗuwa domin ta san shi da mugun jaraban tsiya. Gaba ɗaya yarinyar nan ta gama tafiya da imaninsa. Ya cire hular da ke kanta a hankali bata don kar ya ɓata mata gyaran gashi, ya dinga binta yana kisan ɗinta kamar zai zauce. Bugun ƙofar da aka yi ne ya katse musu hanzari. Hayat ne yake faɗa masa ya fito su tafi. Ya tambaye shi ina za su je, ya faɗa mata.
Za su je gidan wasu abokanansu ne. Nan suka shige mota, ita da Bature suna baya, Zara da Hayat ɗinta suna gaba cikin nishaɗi. Sun yi ziyara sosai a wannan, sai da suka je wurin abokanansu har mutum huɗu, inda suka gama komai. Sai dai kaga ana ta gaisawa hannu da hannu, amma ita kam ya ƙi yarda ta gaisa da kowa da hannu don kar ma ta ba da shi. ‘Yan uwanta mata ne kaɗai take ba su hannu saboda kar ta ba da shi. Wasu ɗin ma a ciki har ma da runguman kafaɗunsu da kuma rungumar juna suke, amma dai sam ta ƙi yarda da wannan gaisuwa. Kai tur da ɗabi'an nasara. Wata ƙawar friend ɗinsa mai suna Juliet suka ziyarce ta har gidan mijinta. A gaban mijin fa ya Bature ya rungume ta tare da cewar ashe shi yasa ya ƙi karɓan soyayyarta, saboda ya ajiye African Queen a Najeriya. Ranar ko sun sha yawo, Mimi ta ga Yahudanci ba kaɗan ba, tun abin na bata mamaki har ya daina bata mamaki. Maza da mata suna ta cakuɗayya tare da rungumar juna, gaisawa hannu da hannu ba tare da nuna damuwa ba. Zuwa yanzu ta daina blaming ɗin Bature akan ɗabi'arsa na taɓa mata kai tsaye, domin duk wanda ya zama a cikin wannan society ɗin na tsawon shekaru, to lallai babu abin da ba zai yi ba. Dole abubuwa kawai zai ɗauke su ba komai ba. Bayan 10 na dare suka dawo gida. A ƙarshe dai sun yi ciye-ciye a hanya, a ƙoshe suka dawo. Bature kam dai cike da shauƙi ya fara romancing ɗin Mimi bayan ta fito daga wanka. Ya ƙare ma gashin kanta kallo, ya ware shi inda ya zubo yadda yake buƙata. Gashin nan yana da tsayi fiye da zatonsa, ya je kusan tsakiyan bayanta saboda gyaran da yake samu. Ya dinga wasa da gashin, duk ya ci kurkuɗa mata shi. Haka ya ta damunta da ruɗa mata jiki. Ƙarshe dai sai da ya ja mata wanka, nan ta dinga dukansa wai ya sa ta za ta je ta sa ma kanta ruwa. Haka ya riƙe hannunta da cewa, "Mimi, mu je na miki wankan mana tunda ni na ja miki wankan." Ba yadda ta iya, haka ta cire hannunta, ya ɗauke ta suka yi toilet ɗin. Ya bi bayanta da kallo. Bayan sun shiga ne ta samu ta kora shi waje ta rufe, yana dariya. Ya rasa dalilin da ya sa Mimi take kin yadda su yi wanka a tare, duk ƙoƙarinsa na son yin haka ta ƙi ba shi dama. Tana fitowa bai bar ta bai sa hand dryer ya busar mata da gashin kanta. Ga mamakinta, gashin ya koma ya kwanta kamar bata saka masa ruwa ba. Shi kanshi Bature ya yi mamakin haka, don Mimi kuwa ko a yanzu in aka yi mata wankin kai aka sa mai, in ta zuba ruwa to sai ya ƙi komawa daidai kamar babu shampo a kan shi. Don haka washe gari da za su tafi sai sa Zara ta dinga ɗiba wa Mimi mayukan da aka yi mata amfani da su a salon, domin ko sai da suka je har wurin aka nuna musu kalan man. An jida mata tamkar wadda za ta fara sai da mai a Najeriya. Mexico ta musu daɗi sosai. Mimi tun tana kunyar yawo da riga da wando a haka har ta daina kunyar. Sai dai abu ɗaya ne da bata yadda yawo gashinta a buɗe kamar yadda Zara take yi. Idan za su fita takan sa hula ko ɗan kwalin after dress a kanta. Sun cika sati ɗaya bizan su ta ƙare, dama bizar sati ɗaya suka yi a Mexico. Daga nan suka tarkata, jirgin su ya wuce Ingila. Mimi dai Allah Allah take ta ga ta sauka a can ƙasar ɗin ta gaya take. Sun rabu da su Zara ana begen juna, sun sha kyauta a gurin abokan Bature ba kaɗan ba, sun mata kyaututtuka. Lokacin da suka isa UK sun sauka a cikin airport ɗin, wani irin sanyi ne ya ratsa ta har cikin hanjinta, ta dinga karkarwa. Ya cire jaket ɗin da ke jikinsa ya saka mata. Direban da ya zo abokin daɗin su ne ya ɗauke su. A yadda ya faɗa mata, a gidan daɗi za su sauka, wato inda Anti Mami ta zauna lokacin da ta yi karatu. Ɗakunan wurin ɗin matsakaita ne, duka iri ɗaya ne, a layi haka aka yi musu masu kyan gaske. Sai da suka fara shiga gidan abokin daɗin, wanda gida ne da yake ɗauke da ɓangarori huɗu, wadda gida huɗu ne tsakaninsu da gidan daɗi, inda suka gaisa da shi da matarsa. Ya musu murnar aure, sannan ya ba su kin gidan, ya ce an gyara musu komai, akwai mai aiki da za ta zo in gari ya waye. Sun samu gidan komai fes fes, an ƙawata gadon, an ƙawata bedroom ɗin da wani irin bedsheet mai kyau wadda ya dace da sabbin ma'aurata irinsu. Sai kamshi suke tashi. Wanka suka yi da ruwa mai zafi kafin su gabatar da sallah, suka shige bargo. Tunda suka kwanta ba su tashi ba har ƙarfe 11. Shi ma knocking ɗin da aka yi ne ya tada su. Mai aikin sai ta zo suka gaisa da harshen Turanci, ta gabatar da kanta. Mimi ta ce aikin gida za ta dinga yi kawai, ita dai ta riƙa kula da sauransu, amma girkinta da na mai gidanta za ta yi. Baccin da ba su koma ba kenan, domin Mimi ta matsu su fita ne kawai ta ga gari. Ko breakfast ɗin ta ƙi barin shi su yi, haka ta ja shi suka fice. Daga ita sai riga da wando Da manyan dogayen rigunan sanyi suka fita a jikinsu. A haka suka je wurin shan kofi, yawo suka yi, ko gajiya ma ba su yi saboda ɗokin da take ji. Rana da sai da ta fito sanyin nan ya ragu suka cire rigunan sanyin nan suka riƙe. Sai da yamma suka dawo, shi ma suka dawo gida, shi ma da ƙyar ya samu ya shawo kanta suka dawo. Akan cewa da daddare za su ƙara fita, sai da ya mata alƙawari ta yadda. Abin mamaki, washe gari da zuwansu da aka tashi da wani irin zafi. Ya miƙe da safe bai ga Mimi ba, ya duba ko ina bai ganta ba, har falo ba ta nan. Ya fara tunanin ko har ta fita yawon zaga gari ne, kar fa 'yar mutane ta je ta ɓata. Ya zagaya bayan gida, duk cikin gidan bai ganta ba. Sai da ya zagayo ta ɓangaren swimming pool, ya yi mugun mamaki da ganinta a cikin ruwa, daman ta iya ruwa ne. Ya yi saurin neman wuri ya ɓuya inda ba za ta gan shi ba. Ta gama wankanta da iya bulenta ta fito, ta ɗauki tawul ta ɗaura ta shige falo. Ya biyo bayanta, ba ta lura da shigowarsa ba saboda tana goge ruwan fuskanta. Sai da ta gama ta ɗago ta gan shi ya ƙura mata ido. Ta yi masa alamar tambaya da kallon me yake mata da hannu. Ya taho da gudu ya zata suka zube, ya haye ruwan cikinta suna dariya a tare. Ta kulkule ya fara mata dariya take tare da cewar, "Ya Bature, stop it, za ka sa ni na yi fitsari ko?" Ya ce, "Ai ko sai kin faɗa min inda kika koyi ruwa." Dariya take ta ce, "La, ai lokacin da na zauna a Lagos ne, a can na koya. Idan ta zo da ‘yarta Rauda, can muke shiga, a haka har na iya." Ya ce, "Babu mamaki, idan kina tare da Rauda to babu kalar shaidancin da ba za ki iya ba a duniya, domin Rauda ta kai ƙarshe." Blue jeans ya saka da white t-shirt ɗinsa suka wuce. Boturan ga baki ɗaya bai ma haɗa su ba, kaɗan ne ita ta haɗa mishi. Ta sa takalmi baƙi suma, ta ɗaure kanta da baƙin mayafi. Sun yi kyau sosai. Suka jera suna tafiya, hannunsu maƙale cikin na juna, kanta na kan kafaɗar shi. A haka suke tafiya, tana riƙe da ƙugunsa daidai inda bel ɗinsa take. Suna tafiya suna lasan ice cream tamkar wasu yara. Suka samu wurin zama suka zauna, duk abin da za su saya guda ɗaya suke saya. Ya lasa ya miƙa mata, ita ma ta lasa ta miƙa mishi, a haka har su shanye. In na ci ne kuwa ya gutsira ya bata har su gama. Inda ta tsaya a wurin wani mutumin da yake riƙe da fulawa, alamar tana so, ya ciro kuɗi ya saya mata suka wuce. Wasu jajaye ne masu kyau tuli guda, sai kamshi suke tashi. Ko aiko ko jiransa bata yi ba, ta dinga gudu tana sha tana shinsinar fulawan nan. Ɗaga murya ya tare da cewar, "Mimi love, ki tsaya mana, ki tsaya." Juyowa ta yi haɗi da masa gwalo ta zura da gudu. Ya bi ta da gudu, ganin yana binta ne ta ƙara ƙaimin gudunta, domin da ya fuskanci hauka hauka take so ta manna mishi ko kuma ta bashi wahala, ya tsaya yana hake. Ta ce, "To na ji kin fi ni iya gudu, kin fi ni gudu, ni na gaji, ki tsaya mu huta sai mu ci gaba." Jin hakan ne yasa ta nemi wuri a wani benci da ke gefen titi ta zauna tana haki. Ya lallaɓa ya zo ya cafke ta, ya sa dariya tare da cewar, "Dama wayo kai min kenan." Wai ta ce, "Wayo kai min kenan." Ya haɗa bakin shi da nata yana tsotsa. Ta yi saurin ture shi saboda a titi suke. Ce, "Kai ya Bature, akan titi fa muke." Yi dariya ya ce, "Ki duba ki gani, babu wanda ya damu da mu, babu mai kallon mu. Nan ƙasar da kika gani ko tsirara za ka yi yawo, babu ruwan wani da kai." In ta duba kuwa, bisa mamakinta ta ga kowa abin da yake gaban shi yake yi, ba ruwansu. Ta dawo da kallon ta gare shi kawai ta wani rungumar shi. Wata mata ne ta zo wucewa, ya bata waya ce ta yi musu hoto. Suka dinga makale juna suna ta mammanne juna, salo kala kala ana musu hoto. Ƙarshe dai a nan suka zauna, ya buɗe ƙafarsa ta kwanta a tsakiyan ƙafafunsa, suka ci gaba da hira har duhu ya fara shiga. Sun ji daɗin zaman su a Ingila fiye da duk ƙasashen da suka je guda uku ne ko biyu. Mimi ta nuna masa wayewarta da ƙwarewarta a wannan karo. Wani yammaci da za su fita, wani irin miniskirt ta saka na jeans ash color da ‘yar ƙaramar body hug riganta mara nauyi mara hannu. Ta sa hula a kanta, ta sake gashinta ya zubo baya, ƙafarta kuma takalmi ne mai maɗauri wadda ya kai har ƙwaurinta. Iyakacin siket ɗin nan ko cinyanta bai gama rufewa ba. Rigan ma cibiyanta a waje, kayan sun mata kyau, sun bayyanar da ainihin suranta. Ya dinga binta da kallo cikin burgewa, ya shafo santala santalan cinyoyinta da suke waje. Zai iya cewa Mimi bata taɓa kwalliyan da ya burge shi irin wannan ba kamar na yau. Ya riko ƙugunta suka fice a haka, a irin dogayen motocin hayan nan suke tafiya, ko motar ma akan cinyansa ta zauna. Suka dinga yawon shopping har kamfanin Sheraton da ke London sai da suka je, inda ake yin super Ta dinga mamaki. Nan take ta dinga sayan atamfofi da kuma sufa da ake yi. Kamfanin da ake bugawa suka je akan kuɗi ₦20,000, wani kan ma bai kai ba. Ta yi mamaki, wadda a Najeriya su ne 50, 40 da yadda ake sayar musu. Wata irin kulawa ta musamman ake bawa mutanen da suke wurin. Duk wadda ke wurin, kwastoman da duk ya zo saya, kulawan da ake bashi ma na musamman ne ba kaɗan ba. Ta halabci kaya ba kaɗan kaɗan ba, inda ya Bature ya tambaye ta, "Duk sakawa wannan kayan zaki?" Ta ce, "A'a, ai sayarwa nake yi." Ya ƙara mata wasu maƙudan kuɗaɗe tare da cewar, "To zaki iya ƙara jari, ki haɗa da waɗancan atamfofin domin suna da kyau su ma." A tsarinsa yana son mutum mai neman na kansa, don haka ne ya ƙara tallafa mata. Rayuwa ta musu daɗi ba kaɗan ba a Ingila, wacce Mimi bata taɓa mafarkin irinta ba. Ta yi wannan rayuwa, sun shaƙu, sun yi soyayya da aminta da junansu ba kaɗan ba. Ta samu kuɗaɗe masu uban yawa a hannunsa wadda bata taɓa zaton hakan ba. Ta saro kaya har da ƙananan kaya. Ta fuskanci yana matuƙar son ya ganta a cikin ƙananan kaya, hakan yasa ko mini skirt ko gajeren wando, hakan yasa kawai ita ma ta jido su ba kaɗan ba. Yana son ya ga ta yi kwalliya, ta bayyanar masa da cinyoyinta nan da kuma ƙirjinta a waje, hakan yasa ko cibiyarta ta mai da hankali gurin zaɓen waɗannan kayan. Ta fuskanci da wannan za ta siya zuciyar mai gidanta. Kwana 10 suka yi a Ingila kafin su fara shirin tafiya Najeriya, tun da dama hutun wata ɗaya ya ɗauka. Ba don sun gaji da zama a can ba, sai saboda bikin Ishak da Farida wadda za a fara a cikin kwanakin nan, domin har an shiga satin bikin ma Ishak sai waya yake musu akan su taho, abubuwa fa ya masa yawa. Mimi idan in ta zaɓi abu za ta sai wannan nawa, wannan na Farida. Zamanta a Ingila ya mata daɗi, a haka suka taho da burin komawa in an samu wani dama su zo su ƙara hutawa. A Najeriya kuwa, a can gidan su Badaru, rayuwa dai ta yi masa zafi. Rayuwa ta kai matuƙar zafi, inda aka kai wani matakin da aka yi masa tsakani da Nafi, domin tun da ta ji abin da yau tsohuwar matarsa take kallonsa a matsayin macuci, kuma ta yi masa wani irin kallo ne na mazinaci, wani irin mugu rena shi ta yi, domin ba abin mamaki ba ne idan ya yi magana ta wani uban daka masa tsawa. Ana haka sammaci ya zo masa har kasuwa. Lokacin da ya duba ya ga matarsa Nafi ne take karansa akan ya kashe mata mahaifa. Daga kasuwa ya nufi gida har dare. Yana shiga gidan kuwa, wai a ce matarka ce take karanka? Kai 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 kai, mace komai fa ya kasa yi. Bayan sallar isha'i, Umma da ta gaji da shirunsa ta ce masa, "Badaru, lafiya kake kuwa? Tun da ka zo ka yi jigum ka ƙi tafiya gidanka." Ya ɗauko takardar sammaci ya miƙa musu ba tare da ya ce komai ba. Badamasi ne ya karɓa ya karanta a fili. Umma da Abba suka sa salati, inda Badamasi ya tuntsire da dariya ya bashi takardar shi ya ce, "Lallai Badaru, ka auro wacce ta fi ka iskanci kenan." Abba ya kalli Umma ya ce, "Menene abin yi yanzu?" Ta ce, "Abin yi, mu jira ranar shiga kotun kawai." Umma ta dubi Badaru ta ce, "Da gaske ne ka kashe mata mahaifa ita ma?" Idan sai ciko da kwalla ya ce, "Umma, sharri ta min akan ta ji kes ɗinmu da Maryam. Ni na san azabar da nake sha a hannun Nafi. Wallahi ina zaune da ita ne saboda kar na rabu da ita na samu wacce ta fi ta shedanci. Na yi alkawari tun akan Maryam ba zan ƙara sakin aure ba." Umma ta kalle shi cikin tausayi ta ce, "Yanzu ka yi hankali kenan. An gaya ma dama sakin aure ba shi ne mafita ba. Duk halin da take ciki ka yi ƙoƙari ka ga ka nitsar da ita matarka. Ba wai saki ne mafita ba. Ina ganin wata matar za ka duba ka aura in aka gama kes ɗin nan naku a kotu." "To Umma, amma ni kan aure baya kaina, tunda ne na riga na rabu da macen arziki kamar Maryam shi kenan. Haƙƙinta ne kaɗai ya hana ni zaman lafiya da sukuni." Suka haɗu suka yi ta bashi baki. Ranar da za a shiga kotu, iyayensa suka hallara har da iyayen Nafi, abin da ke nuna da haɗin bakin su ta yi ƙaran kenan. Bayan wasu shari'o'i da aka gabatar, aka zo tasu, aka nemi Nafi da Badaru su fito. Nafi ta maimaita abin da take ƙaran mijinta akai, shi ma ya faɗi iyakar gaskiyarsa. Nan aka nemi ta kawo hujjanta na cewar ya lalata mata mahaifa. A cikin bainan nasi ta kawo labarinsa da Maryam kaf ta faɗa tare da cewa wannan sai hujjarta, tun da ya kashe wa Maryam mahaifa, ita ma ta tabbata ya kashe mata, don sama da shekara kenan da aurensu ko batan wata ba ta yi ba. Badaru kansa na doke yana hawaye. Wannan dalili ne na tonon sililin da na fita masa. A halin yanzu duk wannan ɗimbin mutanen suna masa kallon matsiyacin mutum, macuci kenan. Tun da yake Ba a taɓa sai masa mutunci irin na yau ba. Ƙarshe dai alƙali ne ya kori ƙara saboda rashin gamsassun hujjoji wadda mai ƙaran bai da shi. Baki ɗaya ƙara dai an gama komai, an tashi ana zarginta. Sai da suka fito harabar kotu, iyayen Nafi suka fara ba wa iyayen Badaru haƙuri akan abin da ta yi, tunda bai yi nasara ba dole ne za su ba da haƙuri tunda ba su yi nasara ba, kar Badaru ya koro musu ‘yarsu gida. Babu wanda ya kula shi. A haka suka tafi suka bar su da kunya. Badaru yana zuwa gida, duniya makaranta, in ka fita daga wannan aji za ka faɗa wancan. Yanzu dai kan Badaru an yi karatun ta nitsu. Ɓangaren Goggoriya da Hanifa ma sun bazu ne a wurin bokaye domin samun zuciyar Bature. Shiga nan fita can, haka zalika 'yan tsubbu da 'yan bori suka dinga wankan kuɗinsu. A haka dai suka samu labarin wani shahararren malami wadda yake aiki kamar yankan wuƙa a ƙauyen Abuja. Ba da ɓata lokaci ba suka garzaya wajensa. Suna zuwa kuwa bokan nan ya kalle su yana ƙyalla ido, ya ga Hanifa da kuma abin arzikin da ta mallaka, ga ƙirjinta nan kamar za su yi magana, da yake kuma mayan mata ne. Ya ta karkare ƙare mata kallo. Bayan ya ce zai mata aiki, za ta yi masa nasa aikin ita ma. Nan suka karanto masa buƙatun da suke da shi. Ya yi rubutunsa a jikin madubi, ya haska Hanifa da ita, ya ce ita kam tana da ibada, ba na jin za mu samu nasara akan matar shi domin tana da ibada. Nasaran aiki a kanta ba zai taɓa yiwuwa yanzu ba, to sai dai idan nan gaba, domin na ga ita ma ibadar nata ya fara raguwa saboda aure. To Suleiman kuwa a halin yanzu in shi kike so a miki aiki a kan shi, aikin zai samu, za ki samu zuciyarsa. Amma bana jin in yana tare da matarsa zai aure ki, domin yana matuƙar santa sosai, kuma muddin yana tare da ita ba zai auri wata mace ba. Goggoriya ta yi tarab ta ce to a fara aiki a kansa mana tukunna, idan ya faɗa ko marta kafin lokacin ita matar nasa sai mu dubi aikin da za mu yi a kanta ko zai yi tasiri sai a yi. Hanifa ta girgiza kai cike da gamsuwa da maganar Goggoriya. Ya yi murmushin mugunta tare da ƙurawa ƙirjin Hanifa ido wadda yake ɗame cikin riga har sun tattaso sama. Ta fara tsarguwa, ta ja mayafi ta rufe ƙirjinta. Ya yi dariya ce kar ki rufe, akwai rubutun da za a yi miki a wurin ne yasa nake kallo, ki duba ki gani. In dai har aikin nan ana so ya yi tasiri to sai an yi miki aiki a ƙirjinki. Jin hakan ne ta fasa rufe ƙirjinta ta ƙara buɗe mishi. Ya lashe baki ya ce za ki buɗe nononki duka ne fa, domin na ga inda ya kamata a yi aikin ɗin, domin na fahimci yana son mace mai nono. A jikin nononki zan yi rubutun a kansu, zan wanke miki, ki ajiye. Duk ranar da kika tabbatar za ki haɗu da shi, ki wanke fuskanki da rubutun, ki yi kwalliya, kuna haɗuwa za ki ga abin mamaki. Ta ɗan yi jim tare da nazarin kalamansa, akwai ƙamshin gaskiya a tunaninta, domin ƙirjinta nan yana matuƙar son jan hankalin Suleiman, wadda a zahirin gaskiya ba haka ba ne, kawai bokan ya shirgo mata ƙarya ne da shigo da buƙatansa cikin nata, amma aikin da zai mata babu wani rubutun da zai mata, so yake kawai ya samu daman da zai taɓa ta, in ya samu dama ma ya shige ta. Gogori ya ce ta katse mata tunani da cewa gurin neman biyan buƙata babu wani tunani ko zaɓi ba, kawai ki yi abu da in zaki mallaki Suleiman ba wani abu ba ne dan ya ga nono me wannan. Duk wanda kika ga ya kai ga cimma nasara a rayuwa to sai da ya samu ya sha wahala kuma sai da ya kauce hanya. Ita Maryam ɗin kika san tsafin da ta yi kafin ta aure shi, kai to ku ji Hanifa, ku ji ta fa. Hanifa saboda tsabar toshewan basira da son duniya take ta cire riganta, ta cire bireziya ta ajiye gefe. Ƙirjinta nan suka bayyana muraran wasu manya-manyan nonuwa ga su kamar me. Ya dinga lashe mata ƙirjinta da sunan ya dinga shafe mata ƙirjinta da sunan yana rubutu, yana rubutu, ya zana nan ya goge nan, duk sai da ya fiye gama bar bubbuge mata ƙirji, ya gama mammatse su, ya gama wasa da shi, sannan ya sa ruwa ya wanke su, ya latsa su yadda yake so san ransa. Gogori yana gefe na kallo. Ya ba ta haɗi da wani turare a ƙaramar kwalba, ya ce ta shafa a hannunta, ta tabbata idan suka haɗu ya shaƙi ƙamshin turaren nan. Ta zuba masa kuɗi mai yawa na aikinsa suka yi gaba. Hanifa ta zaɓi Suleiman ya dawo ta aiwatar da aikin nan. A haka bikin Isha riske ta. Cikin zaƙuwa ta samu Goggoriya da shawaran cewa ko ta shafa turaren da rubutun ta je wurin bikin ne, tunda ta san dole Suleiman su ne yan gaba a wajen bikin yana nan. Goggoriya ta ɗuro mata ashar da cewa ke mahaukaciya ko mahaukaciya ne ko? In kika je kika saka mai gadin shi ya shaƙi kamshin turaren ko kuma wani nakashashen ya je ya maƙale miki, kin yi wa kanki dan ubanki. Me na gaggawa?
Ki bari ya koma aiki wanda daga ke sai shi a ofis, ke ce kaɗai mai daman shiga ofishin shi, ke ce mai bada daman shiga. Haka ne fa, a dole Hanifa ta haƙura, domin dan a haka ta haƙura ba dan taso ba, sai ya dawo bakin aiki tukunna ta yi aikin ta. Tafiyan dare su Mimi kuma a ɓangaren su suka yi daren Litinin. Ta safiyar Talata ta yi musu ne a airport ta musu. Ishak ne ya je ya ɗebo su. Tafiyan da suka yi daga UK zuwa Najeriya dole dai dama da gajiya. Ƙarfe 9 suka yi breakfast. Da ƙyar Ishak ya bar Bature ya je wanka suka fita. Yana ta azalzalansa. Mimi tausayinsa ne ya kama ta ba kaɗan ba, don ta san mijin nata a gajiye yake, amma ba shi da zaɓi. Ita dai kan kwanciya ta yi domin ta huta. Baccinta ta yi har azahar, ta tashi ta yi sallah, ta faɗa ɗaki, ta zai ta haɗa musu duk abin da za a yi. Bayan ta yi wanka kai ta je kicin. Domin kuwa ya faɗa mata gobe da asuba za su wuce Kano. A tsarin bikin ranar Alhamis za a fara kamu. Family ɗin Ishak tuni sun wuce, shi kaɗai ya rage a garin Abuja. Kowa akwatinsa daban ta yi masa, a gidansa zai sauka shi da Ishak da sauran abokanansa. Ita kuma tana so tana tsakanin gidansu da gidan su Farida. Ko Farida ma bata faɗa wa sun dawo ba, ta fi so ta ganta. Har kusan magariba tana aikin haɗa musu kaya kuma da duk abin da take buƙata. Hankalinta na kan mijinta, duk abin da take har yanzu bai dawo ba. Ni ma dai na kusa zuwa wannan gurin dai, a daina min wannan iyayen ɗin. Rana ita yau haka ina tare da mai fari nawa. Mai fari fari. Maybe ni har goya ne za ta dinga yi ma. Bature ya tuntsire da dariya ya ce, amma dai wallahi an yi katon banza. Ka dube ka ƙace labce ce da kai kamar dankalin Hausa, ka ce wani wai za ta goya ka. In baka goya ta ba ai karya ta za ka yi in ta goya ka. Ishak ya tuntsire da dariya jin Bature ya kira shi da dankalin Hausa. Sai da suka gama dariyansu ya ce, ina ga dai ba zai wuce 5 ba, kwana 5 ba za mu yi, za mu wuce honeymoon. Ina so mu je mu dawo da wuri kafin azumi. Da Allah ku bi mu, tafiyar za ta fi armashi. Bature ya ce, ai ba sai ma ka roƙa ba, ai dole ma mu tafi tare, domin ni ma ban gama cin amarcin nan ba, saboda bikinka ne ka takura na dawo. A halin yanzu na san daɗin honeymoon. Ai farko da kake ce mu je na ƙi, ban san daɗin abin haka yake ba. Kuma sannan ina da ragowar hutu, dab da azumi ne zan koma, zan yi resuming bakin aiki. Amma da Allah ka sa ƙasar Germany a cikin tafiyan da za mu je. Ina so na kai wa Mr. Ahmad Maryam har gida ta gaishe shi. Na ji daɗin zuwan su bikin mu. Ishaq ya ce, ai kamar ka san plan ɗina, ina so in je Germany. Akwai abin da zan yi, domin ni ma akwai family ɗin su ahalan da nake so in je. Ka kawo passport ɗinku kawai, zan fara nema mana visa gobe insha Allahu. Mimi ko tun tana jiran dawowarsu har ta gaji da jiran su. Ƙarfe 11 ba su dawo ba, ta kwanta abinta, bacci ta yi. Tunda ta kwanta sai 11, bayan ta gama haɗa musu kayan su na tafiya, ta rasa abin da za ta ba wa Farida. Ita dai ta haɗo mata ƙananan kaya akwati guda da sauran wasu abubuwa da ta mata tsaraba a Mexico, kuma dama ta siyo ne saboda Farida, ta san side ɗinta. Ta ɗeba mata turaruka masu daɗi masu kyau, har ma da wanda aka saka mata a kayanta. Nan ta ƙudurce idan ta je Kano za ta ɗauki ATM ɗinta da kuma wasu kaya, ta ciro abin da take ganin zai kai ta bata gudumawa wanda ta samu ta haɗa wa Farida, domin duk abin da ta ɗauko da sunan za ta ba wa Farida sai ta ga abin ya yi kaɗan, dan Farida ta mata abin da bata taɓa zato ba. Ta san saboda tana tunaninsa a ranta ne yasa baccinta bai yi nisa ba, bata ji shigowar shi ba, sai dai kwanciyar shi da ta je a kusa da ita. Ta miƙe zaune tana kallon sa har yayi wanka ya sa kaya. Ta dubi agogo ta ga ƙarfe 1:15, ta ce masa, sai yanzu ka ga daman dawowa, ka ci abinci ne? Ya maida ta ya kwantar da ita a jikinsa ya ce, na ci abinci, na yi komai, mun gama komai, ɗinki kaɗai da za mu yi amfani da su na karɓo su ɗin ma. Ya nuna mata ledar da ke kusa da gadon, ta sa hannu ta fara shafo jikin shi cikin tausayawa ta ce, ka duba fa inda ka ga inda ka bi ka gaji, duk kara mai yau ne ɗaya kaɗai. Murmushi ya yi tare da cewa, akwai gajiya kan a tare da ni, amma dai ba wani mai yawa ba ne. Ina son dai kawai jin me zaki ba wa Farida ne. Ta ɗan yi jim tana tunani da kallonsa, kana ta fara masa bayani kayan da ta sayo mata da shawaran da ta yanke in ta je Kano. Ya ce, to hakan ma yayi, amma dai aurenki Farida ta yi abin da ba a taɓa zato ba. Ki bar kuɗinki, duk abin da ya kamata za mu san yadda za a yi. Ki jira ni ina zuwa. Tashi yayi ya buɗe cikin durowa ya ɗauko wata leda. Wannan ki haɗa cikin abin da kike so ki bata, sai ki bata.
Karɓar ledan ta yi ta buɗe, ta ga kuɗi ne a cikin ledan, ɗaure har huɗu, dami huɗu, 'yan 500 500. Kallon shi ta yi tana mamaki, ta rasa me za ta ce mishi, kawai sai addu'a da godiya da fatan kairi ta fara masa. Ya ce, "Kar ki damu, ai Farida mai son ki ce tsakani da Allah. Duk wahalhalun da kika sha bai sa ta guje ki ba. Duk jarabawan da kika fuskanta tana tare da ke. Duk abin da na yi mata ni ma ban faɗi ba saboda ta kyautata miki." Nan ta je ta kwashe kayan da ya shigo da su, ta shigo da su a goge suke, ta sa cikin akwatinsa nata, ta sa nata, ta rufe, ta koma kan gado. Sai juyi yake, alamar gajiya ta hana shi bacci abinka da azebo. Nan ta kwantar da shi, ta dinga bin gaɓoɓinsa tana masa tausa, yana limshe idanu har bacci ya ɗauke shi. Kan ita ma ta kwanta jikinsa, nata baccin ya ɗauke ta, wadda duka duka nema baccin ne yasa nake cewa mu huta lafiya, sai mun haɗu a littafi na gaba. Ba tare suke ba.